Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rai da Ƙaddara, kashi na 10. Da bai sauran tashi ba, wani dukan Salim zai sake kai mishi. A ka'ida falon nasu ne su duka, amma tuni Salim ya hada ya mallake da nashi ɗakin. Ko wucewa zaka in yana kwance sai ka ɗauke numfashi kar ka iya ƙarasa kunnen shi. Da suna zama su yi kallo in yana ɗakin shi, ya zo ya hana saboda ba sa rage ƙarar TV ɗin a cewar shi. Yana jin surutan a cikin ƙwaƙwalwar shi, kar wanda ya sake zama. Shayin shi Nufali shanye ya ɗan kwanta ya ɗan rantsa ko na awa ɗaya ne, tunda ya ga haibiyar ta wuce. Ya san dai zai tashi jikin shi yayi mishi nauyi. Kin si JAMB? Fatima Atiku ta tambaye ta lokacin suna rubuta ne ko. Kai kawai ta girgiza mata. Ita ba ta ga sauran ɗalibai da yawa masu zana jarabawa suke yi ba. Tun kafin ma ta shiga aji shidan tana ganin sauran ɗalibai na wannan zumuɗin. In ta ce ba ta hango rayuwar jami'a da yadda za ta kasance mata zai zama na ƙarya. Amma ban da haka ba ta wani zumuɗin shiga ko doki. A ganin ta makaranta dai duk makaranta ce, karatu kuma karatu ne, babu wani abu da zai canza mata. Yanda ba ta da wasu za ta kira abokai, haka ma a can ɗin ba ta jin za ta samu wanda za ta kira da wannan suna. Ta fi so sakamakon jarabawar ta su fito tukunna, daga ta ci duk wani abu da ya kamata kafin ta yi wata JAMB. Har Salim sai da ya mata maganar, ni na fi so jarabawa ta ta fito ne hamma. Kallon ta yi, zama me zaki a gida Madina? Da kin yi JAMB ɗin, result na fito a shekarar nan ma zaki iya samun admission. Shi mata bayanin muhimmancin yin JAMB ɗin shekarar da ta zana jarabawa. Amma ya yi mata bayani a ƙwararren lokaci tunda an gama saidawa. Ko da ba a gama saidawa ba sai dai ta yi saboda shi, ba wai don ko ɗaya a cikin bayanin shi ya gamsar da ita ba. Ta fi son bin komai a hankali kuma daki-daki. Yanzu ko daɗin hutun ma take ji. Daga Islamiyya sai in tana da wanda za ta yi wa ƙunshi da kusan kullum ne. Da dare tana da isasshen lokacin da za ta yi karatu tunda ta san za ta koma bacci da safe in ta gama aikinta. Bambancin da yake cikin kowace rana a wajenta shine yawan mutanen da ta yi wa ƙunshi, sai kuma sabon abin da za ta karanta. Banda wannan kullum iri ɗaya ce. Abu iri ɗaya ne, sai kuma tare da take ganin kamar tana ramewa. Kamar kuma akwai rashin kuzari a yanda take gudanar da al'amuranta ba kamar da ba. Kusan kullum sai ta kai hannu ta taɓa fuska ko wuyan dadan don ta je dan akwai zazzaɓi sai ta ji lafiya ƙalau. Yau ma kuwa haka ne ta fara ta sa da yin murmushi. Na ce miki lafiya ta ƙalau Madina. Numfashi Madina ta sauke, kina ta ramewa dada. Ko dai in kira daɗi mu je asibiti a ƙara duba ki. Dariya dada ta yi. Allah da gaske, ni gani nake kina ta ramewa. Kafin dada ta amsa sallaman Nufal ta katse ta. Amma dan Allah ba da ta rame ba? Madina ta tambaya bayan ta amsa mishi gaisuwar shi. Kallon dada sosai yana kula da yadda shekaru suka nuna a fuskarta. Bai gani ba da, amma akwai rama a fuskarta. Duk da ita din ba mai jiki bace ba tun da can ma. Amma fuskarta a cike take. Yanzu kam har hancin da yake dogo ya ƙara fitowa. Kana gano kwanciyar karan hancin da ya fara tun daga tsakiyar girarta. Ba ki da lafiya ne? Jikin ne? Kai ta girgiza musu. Ku me yake damun ku ne? Saboda ba ta son damuwar da take kan fuskokinsu. Kuma ba ta yin komai da hanzari kamar dafa, Madina ta faɗi. Yarinta nake karawa ne kullum? Jikin girma ne, ku yi addu'a samun jiki mai kyau irin nawa. Dariya suka yi ga baki ɗaya, duk da a ƙasan ta Naufal akwai damuwa. Waje ya samu gefen Madina ya zauna har lokacin sai kallon da yake yi, musamman yadda sai da ta dafa kujera sannan ta iya miƙewa da kyar kamar tana jin nauyin jikinta. Bacci ma nake ji ne kam. Shago bai fuska Naufal yayi, ko gaisa ba mi ba dada, shine zaki tashi? Ba zaki zauna mi hira ba? Murmushi tai, ai na san kana nan haɗin tashin. Wace gaisuwar ba gani ba ka gani ina lafiya? Kai ma kuma na ga kana lafiya? Kai kawai Naufal ya jinjina yana sauke numfashi. Har ta shiga ɗaki bai daina kallon inda ta bari ba, haka kawai sai yake jin zuciyar shi ta yi nauyi. Sai dai bai ci wani abu haka kai sallama da ta sa Madina miƙewa tana fita tsakar gidan dan daga kowaye ya shigo. Sanda ta dawo ya ja kafafuwan shi ya dora akan kujera. Kunshi zan yi hamma, in zuba maka abinci? Kai ya girgiza mata, baya jin yunwa. Wai shi ciro yana kwanciya akan kujera sosai. Ya shiga WhatsApp yana sake kallon hotunan da Murjanatu ta turo mishi, yana murmushi shi kadai. Hamadina ta shiga ɗaki ta ɗauko kayan kunshin ta sake ficewa bai ma kula ba. Bai san lokaci na wucewa ba, musamman da Murjanatu kamar ta duba zuciyarta ta ga yadda yake kewarta ta zo online. Earpiece ɗin shi da bai cika mantawa bai ciro aljihu ya saka saboda ta kira shi video call. Sallar la'asar da aka kira ni ya sa shi ma Murjanatu sallama yana miƙewa ya je ya ɗauro alwala. Ba tare da ya kalli mata ko yarinya da ta gaishe shi ba, ya amsa yana wucewa. Dan lokacin ma ƙoƙarin mai da links ɗin hannun rigar shi da ya buɗe wajen alwala yake yi. Ita ma sallar ta miƙe ta je ta yi, dan sallah na ɗaya daga cikin abin da ba ta wasa da shi. Sannan da ƙara samun matar kusan 4:30, kuɗin da ta bata cikin wata jaka ta je ta zuba. Abin da take siye ba shi da yawa, duk da na bata kuɗin kashewa sosai. Salim ya sa ta je ta buɗe account a banki, shi ya ɗauke ta suka je tare. Yanzu ma idan kuɗin kunshin sun kai 5 ko fiye da haka, sai ta faɗa mishi ya zo ya kai ta ta je ta saka a ciki. In sun tare da yawa zaki wani abu mai muhimmanci da su, Salim ɗin ya faɗi. Sai da ta fara tarawa tukuna zuciyarta ta raya mata tarin abubuwan da take son ta yi da kuɗin, in har sun kai mata yawan da take bata. Kunshi kamar kina mutum 10 tun ɗazun? Nufal ya faɗi bayan ta shiga falon ta samu waje ta zauna. Ka san wahalar kunshin ne amma? Kallon da Nufal yayi.
Ba wani wahala, ai na iya. Dariya Madina ta yi sosai, dariya ya bata. Ka iya me? Ba fa zanen kujeru ba Hamma. Kunshi, ƙunshi irin wanda mata suke yi. Kai Nufal yake jinjina mata tunda ta fara magana fuskar shi babu alamar wasa. Ni nake wa Jahan, kuma kowa ya gani sai ya ce yayi kyau. Duk da ta ji wani iri a zuciyarta, bai hana ta ci gaba da dariya ba. Baki yadda ba kenan. System ɗina ɗayan da ya ɓaci ne nake da hotunan da kin gani. Dariya dai Madina ta ci gaba da yi mishi. Ki ɗauko kayan kunshin ki kawo hannunki ki sha mamaki. Miƙewa ta nufi ɗakin tana ɗauko jakar kayan kunshin. Akwai saura da yawa a kwaroron da ta yi wa matan na bakin lalle. Ta kuwa miƙa wa Naufal da ya sauko daga kan kujera, shi ma yana zama akan kafet. Suka fuskanci juna da Madina da ke ƙoƙarin gintse dariyarta. Tana son ganin iya ina Naufal zai kai da magana ya iya zanen lalle, kafin ya fito ya faɗa mata wasa yake yi. Fuskar shi babu alamar wasa ya ware mata tafin hannunta na hagu, yana ɗaga mata gidan shi duka biyan. Wani irin tsalle zuciyarta ta yi kamar tana son bayyana kan fuskarta, hakan ya sa ta saurin sadda kanta ƙasa, tana jin siririn numfashi. Hannun nata da ta ji yana zuba ta goge jikin wandonta, sannan ta ɗora shi akan na Naufal. Salim ya sha riƙe hannunta, a rana sai ta riƙe hannunta da babu adadi. Tafinta ne kawai kan na Naufal, amma ji take kamar ta ɗora shi akan murfin tukunyar da aka sauke daga wuta. Domin na gangarawa har cikin wani lungu a zuciyarta da sai yau ta san da zaman shi. Fuskar shi take kallo yanda ya nutsa kan hannunta, kamar a duniya ka kabba shi da wani abu mai muhimmancin da ya fi zanen da yake mata. Wannan karin duka jikinta ta ji ya ɗauki ɗumi, sai ka ce zazzaɓi na shirin kama ta. Ya wuta ɗiye tana ɗan ɗaga wuya da nufin hango abin da Naufal ɗin yake zana mata. Ya ku sake yin sama da hannunta yana faɗin, "Ki bari in gama, malama." Dariya ta yi, "Kar ka ɓata min hannu Hamma, ka tsaya in ga me kake yi." Ka faɗa Naufal ya makale mata, yana saka idanuwan shi cikin nata. "Allah ki tsaya in gama." Kai ta jinjina mishi, haka kawai tana jin ba za ta iya musu da shi ba. Duka bai ƙara minti 10 bai yi ƙasa da hannun, daidai lokacin da za ta haɗiye yawu, ta kuwa sarki wajen ƙoƙarin yin dariya. Duk da haka ta kasa dainawa. Taurari ne Naufal ya zana mata, ɗaya kwandalili a tsakiyar bayan hannunta, sai ‘yan ƙanana daga gefe. Haka jikin kowane yatsa ya yi ƙarami guda ɗaya. "Inna lillahi," ta faɗi tana ci gaba da dariya. Turo baki Naufal ya yi don bai ga abin dariya ba. Ko a makaranta yana tambaya ta wanda ya mun kunshin nan, Rajanat ta kan ce mishi. Tunda da a yatsunta kawai take saka ja idan ta siyo, shi ce ta kawo ya zana mata. Ba ta yi musu ba kuwa ta bashi. Da kanshi ke ƙirƙirar zane kala-kala, mai taurarin shine yake ganin yafi kowanne kyau. Ko kafin ya taho duka hannuwan Murjana ta biyu sai da ya mata da 'yan yatsun kafa ma. Gida da ka kware da kunshin nan yanzu. Ka ga yadda kafa yayi kyau? Hassan ba ya samu ta godiya, sai mutum ce za ta saka shi gaba tana dariya. "Hamma, Hamma, meye wannan?" Ta yi tambaya tsakiyar dariyar da take yi. Kwarkwaron ta ya ajiye mata yana kuma kan kujera ya kwanta. "Ai sai ki ta yi tunda baki san abin arziki ba." Miƙewa Madina ta yi da sauri tana nufar ɗakinta. Ta shiga ban ɗakin da yake ciki ta buɗe famfo ta saka hannun. Sai dai ya riga ya fito, zai kuma yi akalla kwana 3 ko 4 bai gama fita ga baki ɗaya ba. Ko da ko tana yawan amfani da ruwa. Dariya kawai take yi, tana fitowa daga banɗakin ta juya ta bari cikin banɗakin tana ruri. Da sauri ta ƙarasa ta ɗauki wayar. Murya ta ɗauke da dariya ta ce, "Hamma," bayan ta kai wayar kunnenta. "Ina kika je ina ta kiran ki, ke da kike dariya?" Dariya ce ta sake kubce mata. "Ina nan fa, na bar waya ɗaki ne na ma wata ƙunshi, sai ni ma aka yi min." Sai dai kafin ta gama dariyar da ta sake kubce mata, ta bashi labarin har ya sake katse ta. "Kunshi kika yi, waye miki?" Salim ya jera mata tambayoyin a numfashi ɗaya. "Hamma na falfa, wai ya iya yana wa matar shi, kaga abin da ya zana min a hannu?" Ta karasa tana dariya. Shirin da ta biyo bayan magana ya saka ta faɗin, "Hello?" Har sau biyu tana saukewa daga kunnenta, dan tunanin kiran ya katse sai ta ga sakanni suna tafiya. Sake mayarwa ta yi. "Hamma, bana jin ka fa, ka kashe ka sake kira." Numfashi ta ce ya sauke cikin kunnenta. Muryar shi can ƙasan makoshi ya ce, "Ina zuwa." Kafin mata amsa ta ji alamar ya katse kiran daga ɓangaren shi. Caja ta karasa ta ciro tana ɗaukar wayar tana falo har lokacin da murmushi a fuskarta. Bai yi tunanin kafafun shi za su ɗauke shi daga ɗakin shi zuwa na Salim ba saboda rawar da suke yi. Tashin hankalin da yake ciki bai bashi ya tuna cewa ana neman izini kafin kwankwasa ɗaki ba. Turawa kawai yayi yana samun Salim a tsaye da alama wanka ya fito ya sake kaya. Bajo, Salim ya kira ganin tashin hankalin da yake shimfiɗa a fuskar Naufal ɗin. "Hamma," Naufal ya kira yana jin zuciyar shi akan harshe. "Me? Menene?" Numfashi Naufal ya soke. "Hamma, Khalid." Ko kuwa yake da sauran kalaman, hatsari suka yi. Ya kira ni bana ji sosai. Hamma, ina ta kira ba a ɗagawa, ba a ɗaga wayar. Mukullin mota da yake kan gado Salim ya ɗauka. Naufal baya buƙatar Salim ya ce mishi ya wuce. Gaba yana bin shi a baya suka fita daga gidan. A wajen ajiye motoci suka ci karo da Julde da zai fita. Tashin hankali bai hana su duka biyun jin kamshin da yake yi ba. Ganin Salim ba shi da ko takalmi ya sa shi tambayar, "Lafiya? Ina za ku? Me ya faru?" Salim ne ya iya amsa shi da, "Khalid ne ya hatsari." Wani irin rugugi Julde cikin ƙirjin shi, har hanjin cikin shi na taya zuciyar shi amsawa. Su duka ukun motar Salim suka shiga. Dan Julde baya ya buɗe yana zama. Sai da suka hau titi sannan Salim ya yi tunanin bai ma san inda za su nufa ba. "Ina ina? Ina aka ce maka yake?" Ka faɗa da Naufal ya ɗaga, "Ni ma ban sani ba. Mu ba hanya wajen aikin shi kawai." Kallon shi Salim ya, "Baka da hankali ne? Ka san hanyoyi nawa ne zaka iya bi zuwa Asad?" Kamar Naufal zai kuka ya ce, "Dan Allah ka zaɓi ɗaya kawai ka ba Hamma, ka yi sauri." Ɗayar ko ya zaɓa yana karanta duk wata addu'a da zai iya tunawa.
Tashin hankali bakon abu ne a wajen shi. Ya shan ganin mutane a cikin asibiti suna faɗuwa suna tashi akan tashin hankali idan sun kawo ƴan uwansu, ko kuma ya faɗa masa rasuwar wani makusancinsu. Sai dai kalle su kawai, saboda ko da wasa ma baya son ya hasaso me suke ji. Don hakan na nufin ya saka kanshi a takalminsu ya kwatanta da wani nashi. Ba zai iya ba, baya so ma ya iya. Sai ga shi yana zaune tashin hankali ya same shi a cikin gida. Dama zuciyar shi a jagule take tun wayar da ya da Madina. Kai ya girgiza dan ba wannan ba ne abu mai muhimmanci a yanzu. Suna hawa titin Kawaji kuwa suna ganin cunkoson da aka hada a wajen. Gurin ya cika, ko gefen hanya Salim bai samu ya sauke motar ba. A tsakiyar titi ya tsaya, suna fita daga ciki ga baki ɗayan su. Sai da ya shiga kwalta a tafin kafafuwan shi tukunne ya gane cewa bai saka takalmi ba. Nan zai idanuwan shi kawai yayi yana fitar da numfashi. Ta tsakanin mutanen suke kutsawa. Naufal na jin kafafuwan shi na ƙara yin sanyi da duk takun da zai yi. Tirela ce aka ce ta ƙwace ta bi ta kan motocin nan. Ya tsinto murya wani yana faɗa a cikin mutanen. Yana sa makoshin shi bushewa kamar an zuba yashi. Duk ya fara hango Khalid da tsugune ya haɗa kanshi da gwiwar shi. Hatin tibe yake wajen ƙoƙarin ya ƙarasa wajen shi. Naufal kam jinin da yake gani ya ƙara ɗaga mishi hankali. Khalid, Julde da Salim suka kira lokaci ɗaya suna saka Naufal kallon inda suke. Dagowa Khalid ɗin yayi har idanuwan shi sun zurma ciki saboda tashin hankali. Shi da yamma ma ya kamata ya bar wajen aiki, sai abokin aikin shi ya kira cewar yar shi bata da lafiya suna asibiti. Shine ya karɓe shi har daren. Cunkoso ya samu akan hanya. Tsaye motar shi take kamar ta sauran mutane da dama da kuma babura. Ba zai ce ga abin da ya faru ba, ihu da ƙara kawai ya ji, sai motar shi da ya ga tana gaba da kanta. Ashe trailer ɗin da ta ƙwace sai ta danne motoci da suke can bayan su, da tafiya ake kila da hatsarin ya fi hakan muni. Sanda wani buɗe motar shi ya fusgo shi ya juya bayan shi, ya ɗora idanuwan shi kan wani mutum da kafar shi ta fita, kasa motsawa yayi. Tsayayye yana kallon yadda ake zaro mutane musamman masu mashina daga ƙarƙashin motoci. Tunda yake bai taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. Nan da ke zazzaɓi mai zafi ya rufe shi. Tunani ya kira Naufal ne ya zo mishi, sai da ya ma rasa abin da zai ce mishi. Bai sanya kiran ya ƙare ba, ko ya aka yi samu waje ya tsugunna. Kawai ya san ko kifta idanuwan shi sai dinga ganin mutane da jini na kifta mishi. Khalid, Salim ya sake kira yana kama hannun shi ya miƙar da shi tsaye. Ka ji ciwo? Ina ka ji ciwo? Yake tambaya na bin Khalid din da kallo. Dadi, Khalid ya kira da dukkan zuciyar shi. Yana jin yadda babu wani girma da zai yi a duniya da za a ce baya buƙatar lallashin iyayen shi. Ƙarasawa Julɗe da sauri. Hakan nan Khalid, baka ji ciwo ba dai ko? Kai Khalid ya dinga ɗaga mishi yana jin wasu hawaye masu zafi da suka cika mishi ido. Da shi kenan fa ƙarshen ganda zai musu yau da safen kenan. Dan adam da gaske ba a bakin komai yake ba. Kana tafiya ajali yana bibiyar ka ko tsautsayi. Duka mutanen da tsautsayi ya faɗa ma sun bar gida ne ba tare da sanin ba za su koma ba. Iyalai da ƴan uwa suna can suna duba hanyar komawarsu. Wasu sai dai su ji ana sallama su matsa za a shigo da gawa. Ko su zo asibiti kaza su ɗauka. Ko ina jikin shi bari yake, wani irin tsoro na shigar shi. Ba shi da rabon wahala, amma bayan mota shiga baki ɗaya ya molake. Ba dabarar shi ba, ba komai ba. Ko addu'a fitar ga gida bai tuna yayi ba yau din. Allah ne kawai ya kuɓutar da shi. Baka ji ciwo ba? Julli sake tambaya. Kai Khalid ya ɗaga mishi. Kamar haka Naufal ke jira ya tsugunna, saboda kafafuwan shi da ya ji shi ma sun yi sanyi. Fuskar shi ya saka cikin hannuwan shi yana jiro duk wata kalar godiya da zai yi wa Ubangiji da ya tsirar da Khalid din. Me kai kuma? Ka tashi baje ba ka gan shi ba? Lafiyar shi kalau, babu abin da ya same shi. Kai kawai Naufal yake ɗaga wa Salim din, amma shi kaɗai san yadda zuciyar shi ta girgiza. Baka isa ka hana kaddara yin aikin ta akan makusancin ka ba. Amma in zaka iya, baya jin shi kam zai bar ko tsinke ya soke Khalid. Sai da Salim ya kama shi ya miƙar. Ku taho mu koma mota. Cewar Salim yana jan rigar Naufal din. Julle ya kama hannun Khalid. Bayan suka shiga su biyun, Julde ya rufe ɓangaren Khalid yana ɗaga kanshi. Ya nasarar saukewa akan mera da hasken fitilar wata mota ya haska mishi fuskarta. Daidai lokacin da ta shiga gaban wata mota, tana rufe murfin tare da buɗe wani abu a cikin ƙirjin Julde da kafafuwan shi suka fara ɗaukar shi. Mero, Mero na, ya furta a ƙasan numfashi. Dadi, ina zaka je kuma? Salim ya tambaya, amma ko jin shi Julde bai ba. Mutane ke turewa yana ratsa tsakanin motocin da suke wajen. Kafin ma ya tsallaka an ja mota an yi gaba. Wani mashin ya dafa yana mayar da numfashi. Shekaru 10 sai ya ɗora idanuwan shi a kanta kafin ya mai da numfashin da yake fatan zai ɗan natsar da bugun zuciyar shi, ya ji an dafa shi. Dadi, lafiya kuwa? Salim tambaya na ganin fuskar Julden da ta ƙara mishi haske kamar babu jini a jikinta. Lafiya? Ya sake tambaya. Kai Julde kawai ya ɗaga mishi. Mu tafi gida kawai. Gobe na dawo in duba motar Khalid da safe. Kan ne Julde ya sake ɗaga mishi. Bai da muryar shi ba, shi yasa bai amsa ba. Haka suka karasa. Salim ya buɗe mishi gaban mota ya shiga. Zuciyar shi kamar ƙara bugawa take yi a cikin ƙirjin shi. Ashe zai sake ganin Mero? Ko dai alamar ce kaddara take nuna mishi. Ina jin kamar dan kai kaɗai aka halitta min zuciya a ƙirjina, ko dan kai ta fara numfasawa. Wani irin so nake maka da na watsar da magana kowa Julde. Kalaman da suka zauna mishi, kowane rai da tashi kaddara. Da idanuwa Sarar take bin shi ba tun safiyar ranar ba, tun sati 2 da suka wuce. Saboda tambaya babu irin wadda bata yi mishi ba akan me yake damun shi. Yana amfani da dama wajen nuna mata cewa da gaske bata da wani muhimmanci a wajen shi. A tsayin shekarun auren su za ta ƙirga adadin lokutan da ya rashin lafiya har ya kwanta. A cikin adadin za ta ce so da ya taɓa wadda ta kai shi da kwanaki a kwance.
Wannan kuma rashin lafiya ce da take son shafewa a kundin tarihi idan har tana da halin haka. Shi kuma zatukan nan da suka wuce da alamu duka suka nuna cewa ba ciwo yake ba. Ya dai koma kamar wani gunki-gunki ne, abinci haka zai ta wasa da cokali a ciki. A yayin rana bai fiye saka ruwan shayi da yawai na kwai a cikin shi ba. Satin farko ya jira kwanaki 4 yana fita tun da sassafe sai ya mace likis zai dawo. Kafin daga baya koma rabuwa da kan gadon ɗakin shi ma, sai ya ji Scarlett a falon ne za ta ga ya fita. Suna kuma fita zai koma ya sake ɓangaren ya kwanta. Har ɗaki take bin shi da abincin safe, rana da dare. Yau na safen da na ranar duka haka ta zo ta ɗauki ta sake fita da su, babu alamar da ta nuna ya ko buɗe balle ya ci. Rashin muhimmanci da take da shi a wajen Julɗe ba sabon abu ba ne ba. Abu ne da lokaci bai sa ta daina jin ciwon shi ba. Wannan karan da tunanin halin da yake ciki shi ya danne mata ciwon da take ji. Tana son shi, tana son Julɗe fiye da kalamai za su yi mata adalci wajen misaltawa, saboda ko wulakancin shi ne da kullum bai dakushe tasirin soyayyar shi a zuciyarta ba. Ta dole sun dawo ne cikin ɗakin kamar marasa gaskiya. Bai kore ta ba, inda yake nuna ma kamar bai san tana cikin ɗakin ba, tunda ko inda take baya kallo. Ta kai zuciyarta nesa da wajen ganin ba ta komai da ya wuce ta yashi zama a ɗakin ba. Tana kallon shi bayan la'asar ya shiga bayi. Tana nan zaune ya fito. Idanuwan da suka fara sauka akan fuskar shi da ta mata rabon da ta gan shi babu gashi. A kwanakin nan ma ta cika sosai saboda bai damu da yunwa cikin shi ba, balle wata sumar fuska. Yanzu ya kwashe komai, ko fuskar Lukman akwai gashin baki da ya fara fitowa lif da shi. Har tana tsokanar shi a kai ma. Fuskar Julɗe da bayan kwai ba su da bambanci, haka kawai sai ne yin hasko mata wani hoto da ya sa zuciyar ta bugawa, kamar tana neman hanyar fita daga cikin kirjinta. Tabbas shekaru ba ƙarya ba ne ba, dan sun nuna kansa a tare da Julda. Bata san ko idanuwanta ba ne suka rage wannan shekarun akan fuskar shi. Suna daidaita mata fuskar da hoton da take da shi a cikin kanta. Bambancin ba a zanen fuskar yake ba. A sarkar da babu ita a yanzu a wuyan shi ce kayan fulanin da yake sakawa a wancan lokacin, sai kuma askin kanshi da yake kasa sosai. Sabanin wannan lokacin da ya tara gashin, bayan kaɗai ake ragewa, an taro gaban ta yi tozo irin na samarin fulanin da suke ji da kansu a wancan lokacin. Julɗanta zuciyarta ta zaɓa tun kafin mata yi wayan sanin haka. Mata da yawa na son maza masu kasin ba. Maza da yawa sukan ce cikar kamala ta namiji kenan, musamman magidanci kamar Julɗe. In ba dalili na aikin kaki da kan hana wasu mazan yin hakan ba. Banda Saratu a yau, a yanzu kuma banda ita. Kai kyau. Kalmomin biyu da ta yi nufin furtawa a zuciyarta suka kubuce mata. Suna kuma suka Julɗe sake idanuwan shi da yanayin da yake ci bai sa farin su canzawa ba. Gillan na shigar mata wani waje da bata san da shi a zuciyarta ba. Har yana sa ta gaskata magana cewa so baya tsufa da masu azancin magana suke yawan faɗa. Daga aske su sai kai kyau. Ta furta muryar tana sauke ƙasa tunda kalaman farko suka subuce sai suka bata ƙwarin gwiwa furta sauran. Har lokacin da ya kallanta yake yi, tun kafin ya san menene soyayya, tun kafin me yake ganin soyayya a idanuwan Saratu. A irin wannan lokacin a baya da take fito mishi da asalin ƙaunar da take mishi. Ya sha tambayar kanshi kan dalilin da yasa ya kasa mai mata da ko kaɗan ne daga cikin tarin soyayyar da ya gani. Kuma ya san tana mishi, wataƙila da ta rage mishi raɗaɗin rashin mayar da yake fama da shi. Da bai ganta ba, da bai sake ganin ta ba, da bata fama mishi tsohon ciwon da yake riritawa ba. Kamar mahaukaci aka yi dinga zagaye unguwar da ya ganta, yana tambayar duk wani wanda zai tsaya ya saurare shi ko ya ganta ta hanyar zayyana mishi kamanninta. A idanuwan mutane mabambanta ya ga mamakin da suke da ya kasance cikin shiga ta kamala, ko kaɗan alamu ba su nuna cewa yana ɗauke da cutar rangwamen hankali ba. Amma daga ya buɗe bakin shi sai kalaman shi su sha bamban da kamannin shi. Ziyara ta zo, ya san iya wannan, in ba kuma dalili ya raba auren da ta yi a Kaduna ba, kuma yanda yake fata. Har yanzu yana kuma ji har abada Mira za ta kasance riƙe da kaso mafi girma na zuciyar shi da duka walwalar shi. Bai ƙarya ba da ya taɓa ce mata, "Ina jin kamar ban san farin ciki ba sai da kika shigo rayuwa ta, Mero." Akan ta ya fara sanin menene asalin farin ciki kafin ya samu Salim da suka karasa cika mishi abin da ya rage na daga cikin farin ciki. A yanzu kuma duk wata 'yar walwala da yake yi a duniya su ne sanadi. Su kaɗai yake kallo ya samu nutsuwa. Ko sauran matan da yake bibiya baya samun nutsuwar da yake nema a tare da su. Kamar akwai wani duhu da yake mamaye da shi da ya hana shi sukuni. Ko kana sha'awar cin wani abu? Maganar Sarar ta kutsa cikin tunanin shi. Idan an yi sallah ya kira su Khalid sai mu shiga baki ɗaya. Ina kallon murmushin da ta yi tana ɗaga kai haɗi da miƙewa ta fice daga ɗakin. Da zai iya da ya so ta, ko kaɗan da ya so matan nan, amma ba zai iya ba. Lokaci dai ya koya mishi sabo da ita, amma babu soyayya ta kuɗi a cikin zuciyar shi. Akwai dai jin ko na rana ɗaya ya kamata yi mata godiya da ta bashi Salim, da take tare da shi tana kula da gidan shi duk fitowar rana da faduwar ta. Ta cancanci ko da iya wannan jinjinawan ne. Komai da sanyi-sanyi yake ta yin shi, sanda ya gama shiryawa cikin wani farin yadi da ya karɓi jikin shi, har ana kiran magariba. Fita masallaci bai haɗu da kowa ba wajen dawowa sai Khalid da suka taho tare. Nofal daman ya saba ya zauna a masallaci bayan magariba, wasu ranakun ma har sai an yi sha yake dawowa. In ko bai tsaya ba to sai ya gama duk azkar ɗin shi. Khalid ya sha zama tare da shi, sai ga ya samu ya jingina bayan shi da bangon masallacin, kamar akwai wata nutsuwa ta daban da sai a cikin masallacin yake samun ta. Ku zo mu ci abinci, ka faɗa musu Ballo. Julɗe ya ce wa Khalid da ya ɗaga mishi kai. Yanzu kuwa, minan ta dafa? Kai Julɗe ya girgiza mishi, ni ma ban sani ba fa. Yana ba Khalid ɗin dariya kafin sarrafa kowa ya wuce ɓangaren shi. Sanda Julɗe ya shiga, Sarar ta shirya teburin cin abincin mai mazubin mutum takwas. Kujera ya ja ya zauna.
Ya kusa minti 10 kafin Khalid da Naufal suka shigo da sallamar da ko amsa musu Julɗe bai yi ba, suka ci gaba da maganar da suke yi. Ni fa bana son wannan tattare-tattaren da kake min. Jiya ba akan gado na ajiye takarda ba, saboda idan na zo in ɗauka yanzu duk ka haɗe su waje ɗaya. Kallon shi Naufal yake yi, kan gado wajen ajiye takarda ne Hamma, kan gado fa, me amfanin teburin ɗakin? Kafin Khalid ya ɗaga ido a zafafe ya amsa, Salim ya riƙe wuyan kowannensu da hannun shi, yana saka su faɗin, Hamma mana a tare. Tun kafin in shigo nake jin hayaniya sai ka ce kaji. Naufal ya fara zamewa sannan Khalid. Babu shiri kowa ya samu kujera ya zauna. Khalid na sa kafa cikin ƙoƙarin ture kujerar Naufal da ya zauna kusa da shi. Dadi, kai Muhammad magana. Kallon su Julɗe yake yi, fuskar shi ɗauke da murmushi. Yana jin wani abu da ya kulle mishi ƙirji yana sassautawa. Kai da baka ma jin yunwa me ka zo yi? Khalid din ya amsa, idan ban zo ba waye zai takura maka? Wannan karan Khalid din ne ya kalli Julɗe. Kana jin shi ko daɗi? Kana jin me yake cewa? Khalid ya ƙara sana kai wannan dukan da ya kauce na dariya. Har yanzu kun kasa wuce shekara 12. Lukman da ya ƙara wajen ya faɗi cikin harshen Fulatanci, yana tsayawa kan kujerar da Naufal yake haɗi da faɗin. Ka koma cin Hamma. Akwai wani yanayi a tattare da Lukman da yake saka kowa yi mishi abin da yake so. Ko sanyin halin shi ne ko kuma kwarjini ne da yake yalwace saman fuskar shi duk da ƙarancin shekarun shi. Tashin Naufal yayi, Lukman ya ja kujerar yana zama a tsakiyar Khalid ɗin da Naufal kafin ya gaishe da Salim da Dadi. Lukman ba a ganin ka sam, Naufal ya faɗi. Hammantawa yake Lukman yana gidansa ya ga gicin shi. Ina nan Hamma. Ya amsa a taƙaice yana miƙewa dan ya ga alama kamar bayin wasu ji ba shi ko abincin rana bai ci ba. Kek ne kwara ɗaya ya ci a makaranta. Bubuɗewa masu ɗin yayi, shinkafa ce da miyar kaji, sai kamshi yake tashi. Inda girki ne Allah ya hore masa Saratu, gashi tana son yin shi. Ko wani gidan ta je aka bata abin da bata sani ba, bata girman kai take tambayar sunan shi da kuma yadda ake yi. Hakan da yasa ta ƙara gogewa da abincin gayu kala-kala. Lukman ya zuba ma kowa yana kallon Naufal da ya girgiza mishi kai a hankali. Zai so ya ci abinci a cikin su, sai dai ko kifi aka saka a cikin abincin ba nama ba harami shi ne tunda ya san akwai yaji. Numfashin da ya shaƙa ya ji kaiwa inda ya kamata da zuwan Saratu wajen. Yana kuma jin illa haka amaryar shi lokacin da ya furta, "Nanna," cikin sigar gaisuwa. Bata kalle shi ba, amma ta amsa da bajo. Salim da yake kusa da Julɗe ya miƙe ta zauna a kujerar, shi kuma ya zauna a ta kusa da ita. Na bar wayata a ɗaki, za a iya kira na. Ya ce na miƙewa ba tare da ya kalli kowa ba. Balle ga yadda suka san ƙarya yake yi. Suka san uzuri ne don kawai ya bar wajen tunda Saratu ta so. Babu kuma wanda ya yunƙurin hana shi. Akwai abubuwa da yawa da lokaci yake koya maka, ciki ko har da kiyaye halayen makusancinka. Yadda duk Saratu da Naufal za su yi ƙoƙarin ɓoye rashin ƙaunar da yake tsakaninsu idan wani yana nan, duk Khalid ɗin na fahimta. Kamar yadda suka san daga Saratun har Naufal sun san biye musu kawai suke yi. Batun Naufal ta daidai da ɗagowar kan Salim, yana sauke shi cikin na Khalid da suke shimfiɗe da tuhuma, shakku da alamar tarin tambayoyi. Baya so. Tun shekaran jiya Khalid yake bin shi da idanuwan haka. Har yau ya so kauce ma dawowa gidan ya kwana. Ocean Palace Guest Inn ne ƙarshen inda ya tsammanin wani wanda ya san shi zai gan shi, balle kuma Khalid. Na ganka Hamma, na ganka yau. Khalid ɗin ya faɗi. Ba shi ba ne karo na farko da wani a cikin shi ko Naufal suka ce sun gan shi. Sai dai a shekaran jiya kawai sai ji zuciyar shi ta yi tsalle zuwa makoshin shi da ya bushe lokaci ɗaya, yana kuma neman yawun da zai samu ya jiƙa shi ya rasa. Na ganka, Khalid ɗin ya sake maimaitawa, muryar shi ɗauke da wani abu da Salim bai taɓa tunanin zai gifta a tsakaninsu ba. Gili ya kamata in nuna kamar ban ganka ba, kamar ban ga yarinyar da ka haɗa da jikinka ba Hamma. Amma ba zan iya ba. Ban sanya zan yi maka magana ba. Ka ce min iya abin da na gani ne kawai. Dan Allah ka ce min iya abin da na gani ne, bai kai inda tunani na ya nufa ba. Duk kalmar ɗaya da Khalid zai furta wani irin abu ne yake lulluɓe Salim. Ko dai haka kunyar da ya ji mutane suna faɗa take, shi yasa ya kasa daga idanuwa ya kalli Khalid. A karo na farko a rayuwar shi da yake sanya ƙasa ta buɗe ya shige ciki akan ya fuskanci Khalid a yanzu. Rabon da ya ji kamar abin da yake bashi da kyau har ya manta, sai a lokacin yana jin numfashin da Khalid ya ja ya fitar. Hamma, ya kira zuciyar shi a shimfiɗe cikin yanayin yadda ya kira sunan Salim din. Bai ɗaga kai ba, ƙasa yake kallo. Haka Khalid din bai sake furta komai ba, ya juya kawai. Amma tun shekaran jiya din yake bin shi da irin wannan kallon tuhumar da haɗuwar da za su yi. Banda gaisuwa wata kalma bata gifta tsakaninsu ba sai yau ɗin nan. Shi ma ya san saboda suna fal suna wajen ne. Ya sa shi yana jin babu daɗi tun shekaran jiya. Abinci ma ya daina gane ɗanɗanon shi saboda taraddadin da ya kasa fasara ko na menene ta kamaimai. Inda Salim bai tsammanin ganin Khalid din ba, haka shi ma. Dan da kirma ya gane wajen da kwatance da komai. Wani abokin aikin shi ne Kirista ɗan ƙabilar Igala yake aure a cikin satin. To abokan shi da suka zo daga garin su sai suka sauka a wannan guest inn din. Akwai takardun da ya manta bai bari ba a wajen aiki kafin ya ɗauki gajeren hutun. Su ne roƙi Khalid da zai je da su hotel ɗin da ya je ya karɓa. Saboda nisan wajen ma yana tafiya na jan ƙaramin tsaki har ya ƙarasa. Kawai dan dai Michael ɗin yana da kirki, ba shi da matsala sam. Amma Khalid na ɗaya daga cikin mutanen da kunya ba ta saka su yin abin da za su takura. Ya kira Michael ɗin kuma ya ce mishi bai ma ƙaraso wajen ba. Shine abin da ya saka shi zama cikin mota inda ya fakin yana jira. Kalle-kalle yake yadda ake shige da fice, mata da maza a haɗe. Waje irin haka ya kamata a ce ya zama wajen da uzuri zai iya kawo kowa. Amma ya kasa kawar da zargin da yake matan da yake gani suna shige da fice daga cikin hotel ɗin. Wataƙila tare da mazajen su suke.
Wataƙila saƙo suka zo karɓa kamar yadda ya yi, ko wani uzurin mai tsafta. Amma ba ta gari sun riga sun fesa ma waje irin wannan ruwan da har abada jirwan shi ba zai taɓa wankewa ba. Idanun shi da yake ta yawutawa yana kalle-kalle ya sauke kan wata jar mota da bai ga lambar ba, amma sak irin ta Salim. Sai dai baya tunanin akwai abin da zai kawo Salim wajen nan. Wataƙila ma yana asibiti ko gida wannan lokacin. Kafin Salim ɗin ya fito, yana ƙaryata tunanin Khalid da ya kama murfin mota zai buɗe da nufin fita ya ƙarasa wajen Salim ɗin. Yarinyar da ya ga ta saka hannun ta ƙugun Salim na saka duk wani abu da yake ƙirjin shi amsawa cikin yanayi mara daɗin misaltawa. Da kira iya rantsa idanuwan shi yana sake buɗe su daidai lokacin da Salim ya juyo da yarinyar da duka alamu suka nuna bambancin addinin da yare tsakanin su. Khalid na sake rantsa idanuwan shi babu shiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya iya fartawa, saboda ba zai ga hoton da bai sanya zai iya fara goge shi daga cikin kanshi ba. Jikin shi ko ina bari yake saboda tashin hankali. Wace irin bakar rana ce wannan ya ci karo da ita? Me zai gani? Salim? Hamman shi? Hamman shi da kimar shi take kamar jirgin sama a wajen shi? Har sai ya ɗaga kai yake iya hango nisan ta. Me yasa ya zo wajen nan? Me yasa kimar nan za ta ruguzo a saman kanshi kamar daman ba ta da wani nauyin riƙe kanta a saman shi? Me yasa Salim ma zai karya mishi zuciya haka? Kar kai saurin yanke hukunci, wata murya da bata da kuzari ta karfafe shi. Baya jin wani lokaci mai tsayi ya wuce, amma jiya kamar zamani ne ya zo ya wuce, yana nan zaune saboda tashin hankali. Sanda ya daga kai bai ga yarinyar ba, bai ga Salim ba, sai mota shi da yake ja yana fita daga wajen. Ko ringing ɗin wayar shi Khalid bai ji ba. Allah ne taimaka Michael ɗin ya hango shi zaune a cikin mota. Idan ya shiga yaran da suka gaisa ciki zai yi ƙarya. Ya karɓi fayil ɗin ne, ko Salma kirki baya tunanin yayi da Michael. Balle ya tambaye shi a shirye-shiryen bikin shi suke tafiya. Duk waɗannan abubuwa ne da muhimmanci yayi baya yana tazara mai nisa da abin da Khalid ɗin yake ji. Alhamdulillah. To, in zakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 11. Ku ci gaba kasancewa da shi tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayin ku, tambaya cikin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook.